Da ake ba a taɓa samun mutum mai kyau ba irin Annabi Yusuf, sai da aka haifi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabin kyau gaba ɗaya shi aka tattarawa. Duk inda ka ga wani kyakkyawan mutum namiji ko ta sima sanɓaleliyar budurwa, duk duniya an ka tattaro su gaba ɗaya, da mala'iku da aljanu da mutane da dabbobi masu kyau, in ka tattara su gaba ɗaya, kyan su rabi ne, Yusuf yake da rabi. To waye kai Annabi Yusuf? Sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk duniya ba a samu mutum mai daraja Annabi Yusuf wajen nasaba ba, dan shi annabi ne. Baban shi Yaqubu annabi, kakan shi Ishaqa annabi, baban kakan shi Ibrahim annabi. Waye kai Yusuf? Amma da ya zo mutuwa, ji abin da yake cewa: "Rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith." Allah, ka bani mulki, na gode. Allah, ka sanar da ni ilimin fassara mafarki, na gode. Fatirar samawati wal ardi, Allah, kai ka halicci sama da ƙasa. Anta waliyyi fi dunya wal akhirah, duniya da lahira Allah kai ne mai gidana, ba ni da kowa sai kai. Tawaffani musliman, arzikin da nake roƙo kai min ya Allah. Yusuf ne yake magana yanzu, Qur'ani yake ba mu labari. Arzikin da nake roƙo kai mini, ka ɗauki raina ina musulmi. Wa alhikni bi salihin, ranar lahira ka tashe ni cikin mutanen kirki. Ka ji har annabawa abin da suke roƙo kenan. Ba wani annabi da ya ce, "Ya Allah, ka sa mutu salaf ko Tijjaniya ko gumiya ko izala gabas ko izala yamma ko shi'a ko wani iskanci." Duk ba wani annabi da ya roƙi haka, babu. Abin da suka roƙa shine me? Musulunci, al-islam.